Allahu akbar. Suka ce ba wani abu ne soyayya ba, dawamu zikiri lil mahbub. Kaji suka ce shine soyayya, dawamu zikiri lil mahbub, ya zama ba za a samu sakan ɗaya wanda kake so ɗin nan ya kauce daga zuciyarka. To shine suka ce wannan shine mahabba, shine soyayya. Da'iman wanda kake so din a ji shi akan harshenka kullum. To wannan abin da kake gani shi wannan, kamar yadda muka sha faɗa, wato ina da wannan siffar ta soyayyar annabi tana da wata maziya da sauran basu da ita. Malam, idan ba a samu safa'ul mawaddati ba, kasratu zikir baya yiwa. Ba a samu tsarkin mahabba ba, kuma dawamar ambato ya tabbata, zai wuya, zai wuya. Malam, gwargwadon yawan ambato gwargwadon tserewa a cikin da'irar soyayya. Yawwa, kaga shi isa aka faɗi cewa dan haka shi isa manzon Allah ya fi kowa san Allah, dan shine yazkurullaha ala kulli ahyanihi. Kaga siffar soyayya kenan, shine ba a taɓa yin sakan ɗaya bai ambaci Allah ba. To haka rijalu waɗanda suka yi fana'i da annabi, su ma ba a yin sakan ɗaya ba su ambace shi ba. Da'ima shine yake kara kaina a zuciyarsu. Suka ce ai dalilin da isa aka ambace ta da mahabba kenan, daga mahabbul qurdi ne ma mafaɗaɗɗen kunne inda mata suke tsayari, irin mai mace mai dogon wuya za ta tsayari dogo ya taho har kusa da wuyanta. To tana tafiya akwai wata lahaza da wannan yarin zai tsaya cak bai motsi ba. To sai idan zuciyarka ta zama haka kan wanda kake so, sannan za a ce antal mahabu, antal habibu. Zuciyarka ta dinga motsi irin adadin motsin da ɗan kunnen nan yake a kunnen mace bai ya tsayawa, muddin tana motsi to yana motsi. To ya zama dukkanin lahaza wanda kake sannan yana gilmawa a zuciyarka. A nan ne za a manta da makiyi, a manta wallan ma jafani fika kullu jahuli, rafaztu bi dauri fika kullu halili. Sai malam, a cikin lamarin ka malam, ban san masoya ba, ban san makiya ba, ba ruwana da su. Sai zaka ji ya ce hawal Mustafa al-Mukhtari, san annabi halada mudmari, fa kulli wa juz'i fa huwa sirri wa mazhari. Idza za a za'ul badari, da naga hasken wata miltu li zikrihi, sai in ta ambatan annabi. Wa azkuruhu fi kulli mar'a, duk abin da na gani a duniya sai na ambaci annabi. Wa manzarin, duk abin da na gani ina gane sirrin annabi a cikin abin. Wa azkuruhu indal bala, ina ambatan annabi yayin bala'i. Wa naqidihi, ina ambatan shugaba yayin da kishiyar bala'i ya zo mun. Ina ambatan annabi yayin da kowane irin abu ya zo gare ni. Saboda haka wannan kasratu zikiri tana da ƙarfin tasiri a cikin da'irar mahabba malam. Masoya annabi sun yi fice da ita. Yanzu kaga tarurrukan maulidin nan da ake, kasaratu zikiri ce ta sa, mahabba ce ta annabi. A zo a zauna a ambaci tarihin annabi, a ambaci halayensa, a ambaci ɗabi'o'insa, a yi masa salati, a yi masa yabo, a tashi. Shikenan abin da ake. Baya ga wannan ba abin da ake yi sai shi ɗin kawai.